A filin alkiyama in gaba Tijjani za a azabtar da shi. Ina tunanin wannan rana. Sai manzo Allah ce, to kai addu'a mana in ce amin. Sai ya ce, ya Allah, ina roƙonka duk wanda ya shiga wannan ɗariƙa tawa, da shi da iyayensa da ‘ya'yansa da iyalansa da surukansa, Allah ka sa su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. To bayan an yi wannan, sai manzo Allah ya gaya masa, ya ce to ka gaya wa Tijjanawa, daga yau almajiranka almajiraina ne, talakawanka talakawana ne, sahabbanka sahabbaina ne, amma ka gaya musu kada su cuce ni. Shehu Tijjani ya ce, ya Rasulullahi, ai ba su ganka ba ma ya Rasulullahi, balle su cutar da kai. Ta yaya za su cutar da kai? Ya ce saboda cutar da junansu da junansu. Kaga idan ɗan Tijjaniya ya cuci ɗan Tijjaniya, to haɗarin ya fi yawa akan ka cuci ordinary musulmi wanda baya Tijjaniya, ko ka cuci kafiri wanda ma bai musulunta ba, ko wanda bai musulunta ba ne mutum ya shiga hakkinsa, Allah zai bi masa, balle kuma musulmi, balle ba Tijjani. Da haka jama'ar musulmi, mu yi taka tsantsan da hakkokin junanmu, mu yi taka tsantsan da hakkoki na junanmu. Akwai hakki wanda yake na maƙwabtaka, akwai hakki wanda yake wato na zamantakewa. Ɗan uwanka wanda yake danginka ne, to idan fa kana da hali za ka iya taimaka masa, baka taimaka masa ba, to yana da hakki a wuyanka. Saboda shi ba gudunmawa za ka ba shi ba, ba taimako za ka ba shi ba, hakkinsa ne za ka ba shi. Allah ne ya faɗa yana cewa wa ati zal qurbe haqqahu, ka ba wa makusacinka hakkinsa. Wadda haka idan kana da hali ɗan uwanka yana tagayyara, to ka sani yana da hakki a wuyanka, kuma sai Allah ya tambaye ka wannan hakki, me yasa baka sauke ba? Kuma duk abin da ya maka, ko me ya maka, ka yi haƙuri, ka yafe yafi. Saboda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Ummul mu'minin Sayyida Aisha, wani abu ya faru aka yi mata sharri na hadisul ifki. Da aka mata sharri, akwai wani a ƙarƙashin babanta yake, sai na Abubakar, shi ke kulawa da shi, shi ke ba shi abinci, amma shi ma ya shiga maganar, shi ma yana ganin cewa lallai ta yi wannan aika-aika. Da abin ya bayyana, sai na Abubakar ya ce ba zai sake ciyar da shi ba. To Allah malaukakin sarki ya saukar da aya ya ce wannan ba halinka ba ne Abubakar, ba halinka ba ne. Ka yafe, ka ci gaba da ciyar da shi, in ma ka yi rantsuwa ka yi kafarar rantsuwan, ka ci gaba da ciyar da shi, yafi.
A ɗan takaita kaɗan, alƙali zai ɗan yi wa mutane jawabi.
To masha to wala. Annabi sallallahu alaihi Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, yana cewa wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku yafe mana, ku kauda kai mana, kuma ba kwa so Allah ya yafe muku ne? Kaga tun da laifi ya maka dan uwanka ne, kace ai baya mun kaza, baya mun kaza, dan haka ba zan bashi ba. Allah ya ce kai haƙuri, ka yafe, kai ma akwai laifukan da kake yi kana so Allah ya yafe maka. Wadda haka jama'ar musulmi, mu kula da hakkin maƙwabtaka, da hakkin yan uwantaka, da hakkin musamman mu Tijjanawa. Abin namu ya fi ƙarfi, mu kula da shi da kyau. Allah ya ba mu ikon kulawa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya jaddada wa maulan mu Shehu Rama wannan makaranta da ya kafa, Allah ya dawo da ita har abada. Al'ummar musulmi su yi ta amfana da ita, kowa da buƙatar sana alheri Allah ya biya masa, kowa da damuwansa Allah ya yaye masa. Kasan mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Allah ya yi mana damuwoyinmu, Allah ya ba mu alheri duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa a duniya, Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa a lahira. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Ranka an ce garan kadi zai jawabi. Na masu abubuwan ku zo ku basu. Ina masu halin masu kyamara, ku zo ku basu. A bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gode wa Allah wanda a cikin luɗufinsa da karamcinsa shekara ta kuma zagayowa. Alhamdulillahi muna cikin rayayyu, kuma alhamdulillahi mun samu dama, Allah ya azurce mu da halartar wannan rana na wato rufe tafsirin bana, na wato tafsirin da Maulana Sheikh Qaddasallahu sirra wa rahimahullah yake gabatarwa a wannan makaranta. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, alhamdulillah. Da farko, kullum wafatin shehi yana zame mana sabo saboda dalilai da yawa. Duk inda aka haɗu da 'yan uwa sai an yi wannan juyayi ɗin. Don haka muna ƙara jaddada wa junanmu ta'aziyya na wafatin Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala anhu. A haƙiƙa wato da yake wurin karatu ne na rufewa na tafsirin da Shehu ya assasa a wannan mazaunin, wato yadda ni na saba faɗa ne, zaga kowane abu idan aka yi shi dole akwai wata buƙata da take jawowa a yi wannan abun. Ko da babu buƙata misali ta addini wanda yake sawa wajibi mutane su ji Alƙur'ani, su gane Alƙur'ani, su koyi Alƙur'ani, to za mu ga kuma akwai wasu buƙatocin a bayan wannan. Wannan shine wato ko ra'asul amr, wajibi a koyi Ƙur'ani, wajibi a ji Alƙur'ani, wajibi a san yaya Alƙur'ani yake. Wannan wato shine ala ra'asul amr. Amma tare da haka za mu gani buƙatu na tasowa waɗanda suke sawa ɗan adam ya yi wani abu. Misali, za mu gani buƙatar ɗan adam ta yin tsafta ita ta jawo masa wasu sana'o'i, ita ta haifar da sana'a irin sana'ar yankan akaifa, sana'ar yin sabulu, sana'ar yin wanki, sana'o'i wa'annan za a ga wace buƙata ce ta haifar zuwa ga yin wannan. Za ka tarar da cewa wato buƙatar tsafta ita ce ta haifar da wannan ɗin. Kamar yadda za a gani buƙatar ɗan adam na ya ci abinci, wannan buƙatar ita ce ta haifar masa da buƙatar a samu maƙera domin su yi fatanya, domin su yi garma, a samu masu iri, a samu masu yin noma, a samu masu cashewa, a samu masu inji, a samu masu niƙa, a samu masu tuƙawa, har a samu waɗanda za su ci.
Wannan buƙatar gaba ɗayanta, waɗannan abubuwan duk sun taso ne akan buƙata ƙwaya ɗaya, ita ce buƙatar a ci abinci. Ashe kenan wato idan muka kalla wace buƙata ce ta sa Maulana Shekul Islam Lisan Faida ya fara yin tafsiri a Kaduna, za mu ga cewa buƙata ce ta irin wato miyagun makamai da wasu jama'a suka buɗe na cewa sai an kai wannan tafarkin na ahlullahi ƙasa. Sai aka ga kowane mai yin tafsiri yana yin tafsiri a Kaduna, wurare ne da yawa ake yin tafsiri, yayin da kuma a ɗaya ɓangaren masu yaƙin sai zama na cewa mutum ɗaya ne tal yake yin wannan aikin. Saboda haka sai aka ga wato ba wanda ya cancanci ya zo ya yi wannan aiki fiye da Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Laqad utiya alqausu bariha. Sai zamana wato aka ba da abin a hannun wanda zai iya, shine Maulana Ashak Tahiru qaddasallahu sirra wa rahimahullah. Kuma alhamdulillah, wani abu mai sha'awa, wato shi yasa kullum muke cewa dawwana abubuwa wato wani mai dani ne na bahasi, wani mai dani ne na bahasi. Misali, da Maulana Sheikh ya zo nan, sai zama na uslubin shi sai zama wani irin uslubin ra'i, uslubi wanda ba wanda ya zo da irin wannan uslubin sai shi ɗin. Dama abin da ake karantawa a ƙasan nan, wasu karanta Diya'ut Tawil na Malam Abdullahi Gwandu, wasu karanta Kifayatu Du'afa na Malam Abdullahi Gwandu, wasu karanta Jalalain na Almuhalla da Asiyudi, haka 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 haka. Amma da Shehu radiyallahu ta'ala anhu Allah ya masa wannan zarafin, ya sanya al'umma za ta cetu daga wannan faɗakarwar tasa, sai Allah ya kawo mana shi. Ana tsakanin sanda mutane ke ta jani'in jaka da littattafai, sai ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu da uslubi wanda yake jadid, sai zamana tafsirul Qur'an fi saubihil jadid. Sai zamana Maulana radiyallahu ta'ala anhu idan ya zo yana tafsirin Alkur'ani da farko, sai zamana yana yin shi ne hifzan. Sannan kuma duk wata aya idan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wuta, sai ya zamana cewa tafsirinta wato ba abin da yake fassara Alkur'anin fiye da shi Alkur'anin. Sai zamana Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya zo a lokacinsa ne, ko da mutane sun karanta a littafi cewa akwai wani abu da ake kiransa a tafsir bil ma'thur, amma mutane ba su san yaya tafsir bil ma'thur yake ba, sai da Allah ya bayyana mana Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, kana aka fahimta menene tafsirul Qur'an bil ma'thur. Idan Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala anhu yana tafiya a cikin Alqur'ani, abin da zihininka zai dinga ji shine ko ma Maulana radiyallahu ta'ala anhu ba abin da yake yi ne sai Qur'anin kurum. To sai an tafi sai kaga a ba haka ba ne, ba Qur'anin ba ne kurum. Idan ya shiga cikin nusus na sunna ya dinga kawowa, yana istidlali da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ɗauka kuma cewa yanzu wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu wato yana cikin wa'annan huffaz ɗin na wato ko masana hadisi dirayatan wa ruwayatan. Haka za ka gani kuma haka za ka ji, saboda duk abin da ya kawo na ƙur'anin, to kuma sai ya tafi ya zaƙulo hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda ya fassara wannan aya ɗin.
Kamar yadda kuma za ka gani in ya tafi haka, sai ya tafi ya kalla cewa wannan ɗin kuma yaya sahabbai ma'aiki alaihi salatu wassalam suka yi wa wannan ayar fassara, har yanzu ya ƙara zuwa da shi ya gaya mana. Bayan nan kuma ya taho ya kalla wani hukunci wannan ayar take ɗauke da shi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya dinga fitarwa, ya dinga fitarwa, ya dinga fitarwa. A daidai wannan lokacin kuma sai ka ji ko kaman wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi fanninsa kawai usuli ne, usulul fiqh ne kawai fanninsa. Sai ka tarar da cewa sam ba haka ba ne. Ashe shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu malami ne na Alqur'ani, malami ne na sunna, malami ne na fiqhu, malami ne na usulul dini, malami ne na usulul fiqh, malami ne kuma na tarihi. A daidai lokacin kuma za ga cewa bayan wannan abu da za ka samu na gaba shine duk in an ja maka karatu, an yi karatu ka kasa ganewa, to shikenan kuma Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala sai mana wani abu.
Da za su rinka za su na cikin abubuwan da Allah ya mallaka masa su. Akwai irin su Sayyidina Ibrahim ne, shi ma ka ji su a yana zuwa da mala'iku suka zo gidansa a yanka musu saniya, an ce yana da garke shanu suka 1000 ko wani abu. To wai ba wai cewa zarar hayatin duniya, wai ai ba cewa aka yi ita duniyar babu alheri a cikin ta ba, a'a, akwai wanda Allah ya ba su duniya kuma ya ba su alheri. Kai dai ko Allah ya baka duniyar, to ya zama cewa ka tsaye da salloli, ka tsaye da ibadoji waɗanda ka tsaye da salloli da ibadar da Allah ya wajabta maka, ba zai hana ka wato ka zamo wala ka tistafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. A duniyar ma Allah ya ɗaukake ka, to lahira kuma ka san dai yadda take. A duniya wanda yake da arziki, Allah ya jarrabe ka ne, ya kawo dama Allah ya gidan sa rufi. Wato Allah ya jarrabe su ne, abin da Allah ya baka dama kuma Allah ya jarrabe su. Me yasa ya jarrabe su? Ya gani ayyukum ahsanu amalan, ya za ku shagaltu ne. Wasu sala ku na kullu fata sun ba da ta ta kaura ko da mutum la ta jita
خالدين فيها نزلا من عند الله.
Wa ma inda Allah khairul abrar. To kaji dai Ubangiji yana faɗa kar gururi, kar wannan mutane da suke ɗauka su hoyar rabu, su waye, su gwamnoni, su waye, hankalin ka ya tashi. A'a, la ya gurra naka takallubul ladina kafaru fil biladi. Abin abubuwan da masu kuɗi ko masu duk abin da kaga mutum yana, in dai kaga ba Allah a ciki, to ka warta kanka da kai. Allah ya farna akwai masifa ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a hasada. A ce kuma hasadan da ya faɗa guda uku, ai akwai hasada da wai ta hasada akwai mai kyau, ita ce ba wai kana yi wa mutum hasada Allah ya kusar da arzikin ba, a'a, kana kishin abinda Allah ya bashi, shi ma Allah ya burka masa. Wato shine mutumin da in sarautar ya samu, za ka ga yana adalci, yana tafiyar da abin. In kuɗi ya samu, za ka ga yana tafiyar da, yana kashe ta kan hanyar Allah. Saboda haka duk abin nan da yake faɗa, kar ka yi kururi din, a'a, ai yana gaya maka ne akwai na alheri. Kai ko wanda ka samu wani aiki, kai kamata ka fi kowa ma samun wannan alheri, don ka ga dai yadda jin daɗi yake. Kuma duk rayuwar duniya, ko za ka shekara 1000 ne ko miliyan za ka, Allah ya ce mata'un qalilu, saboda rayuwar da za ka yi yota a baya ta dindin kawai. Duk daɗin da za ka ji na duniya, to ka sani ba temporary, saboda anytime za ka iya bari sa. Ga wata rayuwa da za ka yi ta har abada, ita ce rayuwar lahira. To gara arzikin lahira din ya zama maka shine tabbatacce, kamar da kafin zai kawo mana a gaba. Saboda haka Ubangiji yana kira, yana wa'azi kullum, kaji dai a tsaya wa addini, a tsaya wa alqur'ani, musamman alqur'ani. Me yasa yawanci muke ta maganar alqur'ani? Wato in kuka duba cewa ba a cuce mu ba, ba a halaka mu ba, sai da aka rage darajar alqur'ani a cikin mu, aka mai da shi ba wani abu ba ne. Mu kanmu musulman muka mai da shi kan qur'ani na sallah ne. Bayan da kuma ta wurin qur'ani tartilan, Ubangiji yana sa karanta alqur'ani. Ja'alna bainakum wa bainal ladina bil hijaban mastura. To ka gane ko? To sai ka ga in ka dubi zamani yadda yake tafiya yanzu, sai suka gano cewa alqur'anin nan in ba a raba mu da shi ba, to ba za a taɓa halaka ba. To sai aka mai da musulmi ne komai da komai, amma qur'ani bai dame shi ba. Kawai ne na sallar ma ya ishe shi, shi ke da bai dawo ba. A Allah ya saukar maka da alqur'ani izu 60, wanda shi ne mu'jiza babba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizar annabawa gaba ɗaya, wanda in ka riƙe gefensa, gefensa yana hannun Allah, gefensa na hannun wanda aka in dai an riƙe shi ba za a bata ba. To su makiya addini sun gano in ba sun rage darajar wannan alƙur'anin ba, to ba za a ci wa al'umma ba. To sai da aka mai da muka mai da shi ba komai ba, muka mai da masu karatunsa ba komai ba, ba ruwan wannan Alaramma ne kawai, wannan almajiri, la ilaha illallah. Mutumin da Allah ya ba wa alqur'ani, wanda manzo Allah ya yi wasiya akan su, ahlul qur'ani ahlul lahi. To ba laifin mu ba ne, an saka mana ne tun farko, mun taso ne mun ga ba a girma alqur'ani. In malaman makaranta ne, da malamin arabi ko a makarantar boko ne, malam arabi ko wasa yara suke yi, zaka ce ga malamin da Allah malam arabi ne. Ko a makarantar boko yanzu yara suke wasa irin suna so su buya, in wani la ga malam sai wani a malam arabi ne, wato shi ba serious malam ba ne, saboda karatun ba. To wannan shine babban fitina a gare mu ƴan adam.
Musamman al'ummar mu na irin wannan waje da muke ciki. Me ya kai girman yau a ce kana babban mutum, kowa na ganin girman ka, amma lokacin addini yayi kafi kowa kushewa a wajen. To wannan karatun da kake yi din da tsayawa addini shine zai yi guiding ɗinka. Duk wani guiding, wani shawara da wani zai maka, wallahi yawan ibadan ka da shine Allah zai maka ilhama, ya sa maka tausayi, ya gyara maka tafiyanka. Amma duk wani abu in baka riƙe wani, baka da abokan shawara. Wani shehu yana cewa ai Alƙur'ani yana matsayi a wajen kamar sako ne daga wajen shugaban ƙasar ka. Yace yanzu in aka ce ga takarda daga wajen shugaban ƙasar da kake, to ya ce in Allah ya yarda ba za ka yi bacci ba, ko dai ka buɗe ka karanta ka ga abin da take ciki, ko ka nemo wanda zai karanta ya fassara maka, amma hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba sai an karanta maka wannan littafi. To yaya sako daga Allah ka zauna kana wasa da shi? Ka je wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu. Ka ji dai kullum Ubangiji yana jan hankalin mu. To saboda kamar kafin za mu yi yana jan hankalin mu akan irin wannan abubuwan, ba ka da hujja. In baka zo zamanin annabi ba, ka zo zamanin malamai. In ka ji labarin waɗansu mutane annabi ya yi kira sun kafirta, ba su yarda da wannan kiran ba, to haka fa in ka je lahira zamanin da wani bawan Allah yake ta maka wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku so junanku da kan addini, ku zo masu ladabi, ku zo masu hankali, kar a saka muku kiyayya junanku. Haka kawai mutum ya taso bai da wata hujja, ya samu mutumin da yake kallon alƙibla yana cewa la ilaha illallah, wai ya zo maka da hujja yana ce maka malamin bid'a, malamin shirka. To abin da ya sa al'umma kuma Allah ya sa ta saboda al'ummar nan da kake kallanta, saboda ta da fitra, suna da tunani. To amma in karatu bai shigo ba, to kullum nema suke su ji abin da suke ci. Daman haɗin ba cire halin biri ba, ba cire halin kare ba, ba cire halin jaki ba. Ai kawai shi yanzu ko abin da yake so ya ji bai ma su fara yi ma mai yin wa'azi ne Allah wannan magana malam kullum sai suna mana maganar Allah lahira. Ai ba haka, shi ya fi son ya ji inda ake zage-zage na Allahu akbar, ko yana faɗan waɗansu abubuwa, saboda ya rayu ba rayuwar addini ba, ya taso bai samu malami, ya taso bai ji wa'azi ba, zuciyar kuma daman ta riga ta lalace. Ubangiji yana faɗa da an fara maganar ayan Allah ko sai su tashi su bar wajen. Daga ya ji a ya yi yadda ya ji kiɗa. Yanzu malaman nan da suke wa'azi, suke zage-zage, suke zagin bayin Allah, ka taɓa ji sun kafa a wa'azi sun ce abubuwan da Allah ya haramta? Ka taɓa ji sun tsaya a kai suna faɗa a kan shi? Ka taɓa ji suna wa'azi cewa ai yanzu duniya babu shari'a, babu shari'ar musulunci, har ma an mance ma ko abin da ya kira shari'ar musulunci, ana bin constitution, ba ma da kuma akwai wata shari'ar Allah ba. To duk wannan ne don me? Don da don su haɗa mu ne irin wannan lokaci su halaka mu. To ya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dawo cikin hankalin ku, lokaci bai gure ba. Yadda shi yake faɗa a karatu kullum cewa yanzu nan karatun nan da mu ake yi, da mu ake yi. Wa'anda suka mutu sun tafi, wanda za su da ba su kuma suna zuwa, amma duk wani abu da kaji an ce Allah ya ce, annabi ya ce, da kai ake yi. In an ce maka akwai, kai ake ba labari. Wanda ya tafi lahira ka yanzu, wanda ya je ga aljanna alhamdulillah ya gani, wanda ya je ga wuta ya gani, yana da na zai la ilaha illallah, subhanallah. In dan aljanna ce kai, ashe haka abun da yake, ashe da na sani a duniya da na yi ta zikirin Allah, na yi ta karatun alqur'ani. Shi kuma makiyin Allah, shi kuma daga cikin na lillahi, Allah ka mai da mu, Allah ka mai da mu, ka mai da mu. Na Allah ya ce an riga an shigo ko babu kowa. To dan adam kai wa kanka wa'azi. Ba an ce kar ka duniya ka neme ta, a me yake cewa, duniya ka neme ta kamar ko ka nemi duniyarka kamar ba za ka mutu ba, ka nemi lahira kuma ba za ka mutu yanzu yanzu. Ai shi yasa Allah ya fi tausayin mu, ya ba mu ganawa da Allah a rana sau biyar. Daga kamance ma a tunatar da kai saboda gatar da baki ne wannan sallah biyar din. Ai malamai suka ce in ka zauna kai alwala kai sallar asuba ɗinka, ai daga sallar asuba har sallar azhar kana cikin kiyayewa ne da gafar zunubi na Allah, in dai ba ka shiga wani ma'asiya, wani abun da daman ai ka hadisi as-salawatul khams ko wal jam'atu lil jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima fi ijtanabatil kaba'ir. Wato ma'ana in dai baka cikin aikin kaba'ira, to ka tabbata kana cikin yarda ne na Allah, tunda ka gana da Allah.
To yanzu kuma ana kiran ka fada da biyu. Ba kowa wasa ba ne, yana ga duk inda magana ɗaya biyu ka ce assala, assala, assala. Annabi sallallahu alaihi wasallam assala, saboda ita ce daga ka wanke hannu malamai suka ce duk wani abun da kai a hannun nan an zubar da shi. In ka kuskure baki, duk wani maganganu da kai na banza da an zubar. In ka wani duka, wato kana gata ka sake jaddada mutum. Wato yanzu misali kai sallar azhar, in ka zo sallar ka zo jaddada kanka ne, daga ka shiga sallar nan a zo salli mu da jiran ka shiga fada ne, duk an zubar da komai. Kuma ko ka ki ko ka so, in dai ka shiga kace Allahu akbar ɗin nan, shikenan an gama, an shigo fada. Saboda gatar da muke da shi, Allah yana tabbatar da mu kullum. Saboda haka a yi tabi, kar a gabara kuma a nan a gabara da mutanen duniya. Haji da Ubangiji ke cewa zara ce wannan wani abun nan ne na duniya, abun da kaga 'yan duniya su ke bai wuce wannan abun nan na fure, bai wuce fure na bishiya, yanzu nan zai wuce. Amma ba an ce maka ba ne hakan za ka yi ka ci riban daman nan duniya, mun zo ne mu ci riban lahira. Wa abu da baka ta yake ka ta yake ka tafi kuma to shine zirar zara hayat.
ورزق ربي خير.
Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, kamar albarkar arziki na Allah shine baqiyatu salihat da sauran ibadu. Ai a can da yake da ya idan zai sai ya fasa wala cikin Allah wa fa idza kuntum fatashu wa la wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan a in kuntu ilayha kuma inda Allah khairun min Allah wa min tijara wallahu khairur raziqina. Don kuma.